Shirin namu na mu tattauna akan harkokinmu na kasuwanci, inda za mu ƙara tattaunawa da ɗaya daga masu harkar scrap na kasuwa Ƙofar Ruwa da ke jihar Kano. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan kamfaninka.
Salamu alaikum. Sunana Alhaji Shamsuddin Ishaq Salga.
Sunan kamfanin?
Sunan kamfaninmu Alhaji Garba Ishaq Salga.
Ta yaya aka samu kai a wannan kasuwanci?
To, wannan kasuwa da muke dai mun ɗau shekara da shekaru muna fama, muna gwagwarmaya a ciki. Har dai Allah ya kawo mu zuwa yanzu. Don aƙalla ba a ƙasar ba mun ɗauki kamar shekara sama da 25, 30 ma zuwa 40 ma, tunda mu kamar gadatta muka yi.
Menene gwangwan?
Muna fama. To, gwangwan wata harka ce da ake kira gwangwan. To, amma dai gwangwan ɗin ta kasu kashi-kashi. Mu abin da ake kiran wannan harkar tamu scrap. To, amma dai wasu mutanen gaba ɗaya suna yi mata laƙabi da gwangwan gaba ɗaya, amma mu sunanta scrap, 'yan scrap ne mu. To, 'yan scrap su ne waɗanda muke siyan kamar ƙarfe, aluminium, copper wire, brass, irin su lagireto da dai sauransu.
Dai a harkar ƙarfe kuke?
A harkar ƙarfe muke, eh.
Kuna sarrafawa ne?
A ba ma sarrafa. Ba ma sarrafa shi. Muna dai siyansa ne daga nan mu kai shi duk inda ya samu. Daga nan Kano, jihar Kano, zuwa Lagos, zuwa Osogbo, zuwa Ilorin da dai sauran kuma kamfanonuwa na Najeriya.
A cikin jihar Kano kuke siyan kayayyaki ko kuma kuna shigo da su daga wasu jihohi?
Eh, muna iya shigo da su daga wasu jihohin wani lokacin. Amma dai gaskiya mun fi siya a cikin jihar Kano tunda kwastomomi ne da muna rarraba musu kuɗaɗe sai su kakkawo mana lokaci-lokaci. Kuma wayanda muke tare da su a nan gida su ma suna kakkawo mana.
Wane irin gudunmawa wannan sana'a take ba wa jiha?
Ta ba gaskiya matasa gudunmawa da gasken gaske.
Ta wane fanni?
Saboda gaskiya mu matasanmu mun raja'a sosai akan wannan harkar, musamman ma mu nan jihar Kano, saboda dama mu gaskiya mu 'yan kasuwa ne gaba ɗaya. To yanzu muna da matasa da yawa a cikin jihar Kano fiye ma da kusan ko'ina ina ganin a Najeriya da muke wannan harkar. Shi yasa matasa sun samu gudunmawa, sun yi abubuwa sosai a cikin wannan harka, kamar mu ma da kuma na gabanmu da ma waɗanda ba su kai mu ba. Har yanzu kuma muna ta yi, kuma ana ganin ci gaba, ana samun alherai sosai a ciki, alhamdulillah.
Tsawon zamanka a wannan kasuwancin a kan kanka, wane gudunmuwa ka ba wa matasa? Adadin mutane nawa ka gina a ƙarƙashinka, sannan da jiha gaba ɗaya?
To asali dai mu muna tare da yayyenmu, yayyenmu su ne iyayen gidanmu. Kamar Mahabubu Salga, Alhaji Mahabubu Salga, shi yana nan ma Allah ya bashi yana nan a raye. Sai kuma yayana, shi kuma Alhaji Garba Ishaq Salga, shi kuma ya riga ya rasu. Dama tare muke da shi, shi ma mai gidanmu ne. To amma tun da ya rasu kuma a nan dai yanzu nan ni nake riƙe da shi a nan, nawa ne nan yanzu. Sai kuma 'yan uwana su ma tun da shi mai gidanmu ya rasu, su ma suka koma can ɓangare ɗaya suna yi, kamar Alhaji Hassan Salga da Alhaji Musbahu da Alhaji Idris, su kuma suna can cikin 'Yan Rodi kasuwa kenan. Ni kuma nan nake da shi a nan. Sai kuma yayana, Malam Ɗahiru Ishaq Salga, muke tare da shi a nan da kuma 'yan uwanmu. Muna akwai matasa gaskiya kuma muna yin harkokinmu sosai, kuma muna nunnuna musu yacce za su tafiyar da rayuwarsu. Wasu da dama sun yi aure, wasu sun gina gidaje, wasu kuma yanzu ma sun fita daga ɓangarenmu domin sun yi jari, suna harkokinsu, alhamdulillah.
A kan kanka, wane irin nasarori ka samu a dalilin wannan kasuwanci?
Na samu nasara sosai. Alhamdulillah, na samu nasarori sosai. Duk abin da nake yi a rayuwata a cikin wannan harka na samu. Ko menene, alhamdulillah. Na samu nasara sosai mai ƙarfi, alhamdulillah. Ina da rufin asiri, alhamdulillah. Wannan harka ta rufa mana asiri. Muna kuma addu'a Allah ya ƙara rufa mana gaba ɗaya.
Akwai wani membership da kuke don gane ma'aikatan ku?
Gaskiya dai, eh, a nan dai ma'aikatanmu suna kimallace ne iya nan. To amma dai a kamar Kano ban san ya abin nasu yake tafiya ba. Amma mu dai a nan muna dai jimlace imu imu muna tafiyar da Harkokin mu a nan ba wani matsala. Alhamdulillah.
Wane irin matsaloli kuke fuskanta a wannan kasuwanci?
To gaskiya muna fuskantar matsaloli, musamman ma da ɓangaren ma'aikata. Saboda suna ganin kamar kayan nan kamar ko satowa ake da sauransu. Mu kuma mu ba ɓarayi ba ne, kuma ma ba ma siyan kayan sata ko ɗaya. Alhalin ma in mun ga wanda ya kawo mana abu wanda ba shi da kyau, ba ma siya. Amma da yacce za mu haɗa shi da ma'aikata su kama shi, muna yin iya ƙoƙarinmu. Muna yi ƙwarai da gaske. Amma gaskiya muna fama da matsalar ma'aikata irin su civil defense, 'yan sanda da dai kuma sauransu.
Wane ƙoƙari kuke na magance fasa gurbi a wannan kasuwanci?
Muna yi sosai a kai wallahi. Maganin kamar magance kamar ɓangaren bara gurbi, kamar in muka gansu sun samo kamar kaya wanda ba mu yarda da su ba, muna iya cewa to muna zuwa. Mu buga kamar 'yan sanda waya su zo kawai su kama su, je can su yi musu tambayoyi tsakaninsu. In sun tabbatar suna da gaskiya to su sake su, in kuma ba su da gaskiya su kama su. Muna ƙoƙarin yin wannan ƙwarai da gaske. Don ba ma siyan gaskiya kayan da ba shi da kyau. Duk yacce za mu yi ba ma siya. Ko da babban mutum ne mun gan shi da cikin kaya na sutura, ba ma kula shi gaskiya in muka ga ba mu yarda da kayansa ba. Muna iya ƙoƙarinmu wallahi sosai.
Me kuke so hukumomi su muku don bunƙasa wannan sana'a?
To, mu dai hukumomi ba abin da za mu ce musu, sai dai muna musu dai fatan alheri dai kawai. Amma hukumomi abin da za su yi mana ɓangaren kamar ma'aikata da suka dame mu, da ɓangaren kamar hanyoyi kuma da ya kamata a gyara, saboda wani lokacin idan motocinmu suna tafiya suna faɗuwa a hanya. Akwai matasa gaskiya kuma muna yin harkokinmu sosai, kuma muna nunnuna musu yacce za su tafiyar da rayuwarsu. Wasu da dama sun yi aure, wasu sun gina gidaje, wasu kuma yanzu ma sun fita daga ɓangarenmu domin sun yi jari, suna harkokinsu, alhamdulillah.
A kan kanka, wane irin nasarori ka samu a dalilin wannan kasuwanci?
Na samu nasara sosai. Alhamdulillah, na samu nasarori sosai. Duk abin da nake yi a rayuwata a cikin wannan harka na samu. Ko menene, alhamdulillah. Na samu nasara sosai mai ƙarfi, alhamdulillah. Ina da rufin asiri, alhamdulillah. Wannan harka ta rufa mana asiri. Muna kuma addu'a Allah ya ƙara rufa mana gaba ɗaya.
Akwai wani membership da kuke don gane ma'aikatan ku?
Gaskiya dai, eh, a nan dai ma'aikatanmu suna kimallace ne iya nan. To amma dai a kamar Kano ban san ya abin nasu yake tafiya ba. Amma mu dai a nan muna dai jimlace imu imu muna tafiyar da harkokinmu a nan, ba wani matsala. Alhamdulillah.
Wane irin matsaloli kuke fuskanta a wannan kasuwanci?
To gaskiya muna fuskantar matsaloli, musamman ma da ɓangaren ma'aikata. Saboda suna ganin kamar kayan nan kamar ko satowa ake da sauransu. Mu kuma mu ba ɓarayi ba ne, kuma ma ba ma siyan kayan sata ko ɗaya. Alhalin ma in mun ga wanda ya kawo mana abu wanda ba shi da kyau, ba ma siya. Amma da yacce za mu haɗa shi da ma'aikata su kama shi, muna yin iya ƙoƙarinmu. Muna yi ƙwarai da gaske. Amma gaskiya muna fama da matsalar ma'aikata irin su civil defense, 'yan sanda da dai kuma sauransu.
Wane ƙoƙari kuke na magance fasa gurbi a wannan kasuwanci?
Muna yi sosai a kai wallahi. Maganin kamar magance kamar ɓangaren bara gurbi, kamar in muka gansu sun samo kamar kaya wanda ba mu yarda da su ba, muna iya cewa to muna zuwa. Mu buga kamar 'yan sanda waya su zo kawai su kama su, je can su yi musu tambayoyi tsakaninsu. In sun tabbatar suna da gaskiya to su sake su, in kuma ba su da gaskiya su kama su. Muna ƙoƙarin yin wannan ƙwarai da gaske. Don ba ma siyan gaskiya kayan da ba shi da kyau. Duk yacce za mu yi ba ma siya. Ko da babban mutum ne mun gan shi da cikin kaya na sutura, ba ma kula shi gaskiya in muka ga ba mu yarda da kayansa ba. Muna iya ƙoƙarinmu wallahi sosai.
Me kuke so hukumomi su muku don bunƙasa wannan sana'a?
To, mu dai hukumomi ba abin da za mu ce musu, sai dai muna musu dai fatan alheri dai kawai. Amma hukumomi abin da za su yi mana ɓangaren kamar ma'aikata da suka dame mu, da ɓangaren kamar hanyoyi kuma da ya kamata a gyara, saboda wani lokacin idan motocinmu suna tafiya suna faɗuwa a hanya. To ta nan muke so hukuma su taimaka mana su gyaggyara hanyoyin da motocinmu suke bi suna tafiya, da kuma dai sha'anin masu tattare mana kayan an ɗauko. Su ne kawai matsalolinmu tsakaninmu da hukuma. Alhamdulillah.
Wane kira za ka yi ga abokan sana'a?
Ni abokan sana'ata, kiran da zan yi tare da su, su riƙe gaskiya da amana. Su riƙe gaskiya da amana a cikin harkokin, sai Allah ya dafa musu.
Muna yi musu kuma fatan alkhairi, Allah ya taimake su, ya taimake mu gaba ɗaya. Shine kirana a gare su.
Shawara ga matasa.
Shawara ga matasa, matasa su tashi su nemi na kansu, saboda yanzu ƙasan nan ba a zaman banza, musamman ma irin wannan yanayin da aka shiga na yanzu. An shiga wani yanayi mai raɗaɗi, mai wahala. Shawara ga matasa su miƙe su nemi na kansu, kar su zauna ɓangaren yin shaye-shaye ko su ringa zama a kangwaye ko su ringa zama dai wasu guraren da hukuma ba ta so, inda bai dace ba. Su tashi su nemi na kansu shine shawara ta a gare su matasa.
A ƙarshe, fatan alkhairi.
To, fatan alkhairi ga dukkan al'ummar Najeriya. Allah ya taimake mu, ya taimaka mana, ya taimaki shugabanninmu su gyara mana ƙasanmu, ya warware mana duk matsalolin da muke ciki. Kuma wannan gida da kuka zo kuma kuke yi mana wannan labarai, kuma Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku, Allah ya ba ku ci gaba, Allah ya ba ku nasarori masu albarka. Allah ya taimaka. Madalla, na gode.